To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice Universal, gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Mama Sharaɗa, Mama Kabuga, Mama Wudil, Mama Bunkura, Mama Sumaila, Mama Kibiya, Mama Kafar, Mama Bakura, Mama. To ga nan daga Tambarawa da yau Allah ya kama zagayen mun je mun dawo tare da bazawari mai nadama a karo na huɗu, wanda a shirin da ya gabata mun ji inda yake gaya mana cewa abokanan aikinsa suna cewa in dai tunani ne ko irin abubuwan auren nan ne yake sa yake damuwa, za su shirya masa fita inda za zai dan warware ya daina damuwa. To a madadin masu sauraro mu ne maka barka da shigowa kuma mu yi ci gaba da faru.
Yawa, barka dai. Yauwa, bayan sati mai zuwa da ta yi muka shirya da yamma sai muka tafi. To da muka tafi muka aje sawu kawai ba a sauke mu a ko'ina ba sai aka sauke mu a wani waje. Ina zuwa muka shiga wani waje, tun a ƙofar ma wajen sai na fara ganin abubuwan da ni ban saba gani ba. A'a, za ka ga mace amma kamar ba komai a jikinta, kuma ba ruwanta, ba ta ɗarɗar, ba ta wani kunya. A'a, muka shiga. Ni dai na nake Yau na shashanci ne wajen.
Gurin da kamar da irin na shashanci ne.
A'a, ana ta zagaya, duk inda muka zagaya sai ga ana ɗan ƙoƙarin ma riƙe ka, zo mana, zo mana, customer, zo mu. A'a, Aka zazzagaya kowa sai ga wannan ya ce shi wannan ya kama wannan, wannan ya ce wannan ya kama, ni ma in zaɓa.
To subhanallah.
Ana zagayawa, ana ta zazzagayawa, kai mun gama zagaya, kai baka ce komai ba.
To nan ne gurin da aka ɗan jira.
shiru. Eh, wai saboda damuwa.
Sarara.
Yawwa, aka ƙara zagaya da ni, aka ƙara zagaya da ni, ban ce komai ba. Kawai suka ce to shikenan, ni in je in zazzagaya in zazzaɓa inda nake so, su bari su je su shiga can, kowa ya je ya shiga inda yake so. Wala ina tsaye a wani waje sai wata kuma ta zo, kaza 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 kaza.
Ta zo maka?
Eh mana, ai kaza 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 kaza, mu je. Sai muka tafi da ita. Muna zuwa muka shiga ɗakin, muka shiga ɗakin aka ce 3,000.
To.
Kuɗi. Ne shiru. To har ga Allah ni akwai abin da yake taimako ana da wata formula. Duk abin da Allah zai ƙona ni ba na ƙaunarsa. Kuma na sha jin wa'azi a makaranta, malam yana cewa duk wani wanda ya taɓa yin aure, in dai ya sake yi abin da bai dace ba da wata, to azaba da za a yi wa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai ka taɓa yin aure, wannan azaba za a raba biyu ai ma.
Inna lillahi.
In na kallo wannan al'ummar Yauwa, to wallahi jikina yakan sanyi, ko menene in haƙura shi.
Ninki- a ninka maka ita. Sai ka tuno.
Na tuno wannan ne shiru, na ce ni 1,500 ne ni na ɗauka za ta ce a'a.
To.
In an ce kawo, gaba na ce ras ne shiru, na ce ba zan yi ba, fita zan yi. Ta ce to wallahi sai ka bani kuɗi. Na ɗauki kuɗi na bata, na fito na zauna a bakin ƙofa, gaba na faɗuwa yake.
Su suna can?
Hankali su suna can, hankali na bai kwanta ba, na ma fito daga wajen gabaki ɗaya. Na zauna a waje, gaba na yana ta faɗuwa. Can sai ga su sun zo, ni dai har wani gumi-gumi nake, abubuwan da ban saba gani ba, ban saba gani ba. Su sun ɗauka wannan abin da yake sa ni damuwa, a bari a kawo ni ina zan ɗan cire damuwa. Suka gama abin da za su gama, suka zo, muka koma ana ta dariya. An ni dai tun da na hau a dai wani ban ce komai, ban ce uffan ba, har sai da muka je gida.
Su suna ta labaran su.
Muka je gida, gumi tsatsafo min yake, na je ne wanka, kai ne wanka ma wani sabon gumi. Ni dai na fita daga hayyaci na, na yi shuru, na ce to yanzu me mu fita, mutanen nan sun fara nuna min irin wannan harkar, sun fara kai ni irin wannan harkar, su sun ɗauka damuwa, ni damuwa ta yarana ne kawai. Ni na saba da yarana. Na ce to wallahi gidan nan in dai na ci gaba da zama a gidan nan akwai matsala.
Gaskiya za Tun da yau da gobe ka gane.
Gashi ina samun kuɗi a gidan nan, gashi dab da wannan abin zai faru, aiki biyu ma hajiya sai ta ƙara min wani aiki, albashi biyu hajiya take biya na.
Jaji ikon.
Eh, kuɗi sosai. In aka yi baƙi ko ta ce ka je ka yi siyayya ta ban ma canji, kuɗi sosai, ana samun kuɗi. Ce to kuma na ɗaya na dakata kuɗin nan, wuta zan tafi.
Ita hajiya Aikin menene ake mata hajiya?
Kamar akwai masu kula da ita, akwai masu kula da gate gidan, akwai masu dafa abincin sadaka, masu kuɗi ne.
Na gane. Ok, gida ne kenan, gidan mai kuɗi.
Akwai kullum akan dafa buhu ɗaya a yi sadakan abinci. To sai ta sani a cikin masu dafa abinci, kuma in bana dafa abinci mu ne masu kula da gate.
Na daman ka iya girki.
Yawwa, kuma dama cewa ta yi suwaye suka iya girki, na ce gani. Duk aka sa nan samu nasara, albashi biyu ake mun a lokacin, ina samun kuɗi. Ce to wallahi in na zauna a wajen nan zan iya shiga harkar da ban ma shirya ba ma. Wannan ya samu hajiya, na ce to ni hajiya zan bar aiki.
Na haƙura da aikin nan sakamakon zan je in ɗan yi kasuwanci mahaifina kaza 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 kaza. Na yi mata 'yan dabaru, su nuna ya za a yi haka saboda menene wani abu ne in gaya mata ce ba komai. Su ma suka dinga mamaki. Na zo na haƙura na bar aiki. Na ɗan tattaro kuɗi na wanda na tattara na irin biya irin za a tafi Algeria haka. Na biya, nan ma aka damfare ni. Yaron da na bashi kuɗin ya damfare ni, shi a da sunansa ya je ya rijista. Ƙarshe suka tafi suka bar ni. Na dawo gida.
Shi ya tafi da kuɗi. Shi hanya da bata gwagwagwa ce.
Ai ko a hanya da ya hatsari.
A'a.
A hanya suka yi hatsari, a hanya suka yi hatsari, suna can suna jinya. Bayan na je na kai kuka na wajen babarsa, na gaya mata ga yadda muka da wani ga wani wani. Ta ce ta yi mamaki da yaron ya samu kuɗi, ta san dai tafiya nan ba shi. Dan Allah ne haƙuri, bari a nemo yayansu a gaya masa ya za a yi kuɗi na ya fito. Aka nemo yayansu aka gaya masa, ya bani haƙuri ce in Allah ya yarda za a biya ni kuɗi ne, haƙuri dan ba su lokaci. To bayan ina ba su lokacin kuma sai ga zancen hatsari, sun yi hatsari akan hanya. So sai na dawo gida, babu aikin gidan hajiya, babu tafiya Algeria.
Duka abubuwa sun
Eh, kuma babu aiki ga baki ɗaya.
To.
Abinci ma Abincin da zan ci ma bana samun abin da zan ci.
Rana zafi.
Yauwa, bayan na dawo gida, shagon ɗinkin nawa ma nan ma babu.
To.
Yau babanmu ta zo ta cire ni ta sa jikan gida. Ni an cire ni, dama na san ba a ƙaunata. Ƙiyayya da ake mahaifiyata, tunda an gama da mahaifiyata sai ya dawo kaina.
To.
Ta cire ni ta sa jikan gida. Kuma dama tun a baya abin da na manta ban faɗa ba, akwai yarinya mai ta tasa za ta fara karatu. Ba ni da kuɗin nan sa ta makaranta, ta takura ta takura, na ce a yi haƙuri, idan na samu kuɗi zan sa ta a makaranta.
Za su ɗauki nauyin ta ba?
A'a, kafin mu rabu da ita, tun kafin mu rabu da ita iyalin na a baya, abin da na manta ban faɗa ba ne ke so in faɗa. A baya ta takura a sa ta a makaranta, na ce to shikenan, bari in sai da keken guda ɗayan da rage na ɗinkin a sa ta a makarantar. Sai ta nuna ta yadda, sai aka sai da keke aka sa ta a makarantar. Sai ya zamto abin da na dogara da shi shine wannan aikin. Ba ni da komai. To yanzu sai na dawo kuma ba aikin, wani dalili ya sa na haƙura da aikin. Na dawo ba shago, ba ɗinki, ba aikin kamfanin, ba komai. Abincin da zan ci sai ya fara gagara ta. Sai in wani ban ci komai ba har sai aboki da ya dawo daga wajen aiki. Wajen ƙarfe 9 zai ce mun mu je gidansu mu ci abinci. Yunwa da ta fara damu na anguwa, ina nan ina gararan ba, sai dai in sa dutse in ɗaure.
Kamar ya dutse?
Ciki na, in ciki na yin duba ina ne ya loma.
Ko ina ne ya loma.
Tun safe har ƙarfe 4 ban ci abinci ba wallahi, sai in nemo dutse, saboda na ji a karatu shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan dan sa dutse a cikin sa ya dora in ne ya loma. To ni ma sai in sa dutse, ba wanda ya san halin da nake ciki, haka nake yawo a unguwa. Kai wallahi hatta aikin gini idan na je na ce ina buƙatar aikin gini, mun cika. Ko saboda ba su san ni ba ne ba, mun cika, ba ɗauka. In na je neman aiki babu, kamfani na kai CV babu, bayan da keken da zan yi ɗinki babu.
Ko ina dai.
Ko ina babu, abu ya toshe. Wai a cikin wannan halin da nake ciki sai kwatsin sai da an kai ni ƙara kotu, wai kuɗin abincin yara. Ne shiru na tuno yarjejeniya da muka da baiwa Allah nan cewa ita za ta ɗauki nauyin yaran nan in dai har ta mun dole na saki iyalina. Amma yau gashi saboda ko dan yarinya ta yi idda ne an kai ni kotu. Ranar kotu ta yi muka je kotu. Bani da kuɗin mota zan tafi kotu, a ƙafa na tafi. A lokacin ina ɗan zazzaɓi haka na daure na tattaka na tafi. A lokacin ban ci abinci ba, yunwa na damuna, haka muka je kotu muka wuni, muka wuni, sannan aka zo aka fara shari'ar mata mu. Bayan an fara shari'ar nan tamu, aka ce ina kuɗi. Na gyara ranka ya daɗe, ina da magana. Ya ce wace magana ce? Na ce kafin rabu da iyalina mun yarjejeniya da sarkata cewa in dai za ta yi mun dole sai na saki da matata, saboda ina ƙaunarta, ita ma tana so na, to sai dai ta ɗau nauyin yaran. Sai ce mun an yi a rubuce? Na ce a'a, amma dai ina da shaidu da aka sa hands free, duk ina da shaidu. Ya ce ba zai karɓi wannan. Ya ce ba zai karɓa ba. Eh wallahi. Ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce malam kuɗi kawai na sani. Ya ce wa'annan yaran ka ne? Na ce eh yarana ne. Su ne? Ya ce guda biyu ne. Ya ce to za ka dinga ba da naira 16,000, 8,000 8,000. Yanzu ina kuɗi? Na ce ranka da ba ni da kuɗi yanzu, ba ni da aikin yi, yanzu ma abokina ne ke ɗaukar nauyin abin da nake ci. Ya ce to ya ɗaga min kafa zuwa ƙarshen wata, duk inda kuɗi yake in lalubo. Na ce to shikenan. Muka tafi, ina cikin wannan fati, in nemi aiki babu aiki, in nemi aiki babu aiki, ina ta bige-bige babu aiki.
Kana ta ƙoƙarin nema wa kai.
To ina ta bige-bige, ina ta bige-bige dai da zan in samu aiki ko kuma in tara kuɗi ko kuma in samu ko da bashi ne. Wallahi ban samu ba. Yan uwana tambaya, kowa ba shi da kuɗi, kowa ba shi da kuɗi. A'a, sai na yanke shawara, nace wai haka zan ta yawo a unguwa? Ni ba aikin ba, ni ba kaza ba. Nace to in rufe ido tunda na iya ɗinkin maza. Shago ne ban da shi, keke ne ban da shi. In rufe ido in je in fara zama in koyi ɗinkin mata. Da wannan yawon neman aikin da nake yi, Ƙwara in je in zauna a shago. Tunda na iya na maza, na mata ba zai min wahala ba. Sai dai na san zan sha yunwa. Na yadda akan hakan. Kawai na je wani shago ne musu magana, suka ce in fara zuwa. Na fara zuwa. Saboda ina zuwa wajen aiki kuma ina ƙoƙarin neman inda zan samu kuɗi. Haka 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 har ƙarshen wata ta muka ƙara koma kotu. Muka koma kotu, alƙali ya ce ina kuɗi. Ya ce wallahi ranka daɗe ban samu kuɗin nan ba, kuma na bubbuga ban samu aiki ba. Ya ce baka samu ba, yara ƙasa za su ci. Ya ce wallahi ranka daɗe a yi haƙuri, idan na samu aikin yi na bayar, don wallahi yanzu ban da kuɗi. Ya ce sai an jira ka ka samu aiki, yara me za su ce? Ya ce kawai a ce aje a kulle ni a kotu. Aka je aka kulle ni a kotu, ba sallah a sel ɗin kotu, eh, sel ɗin kotu, ba sallah ba cin abinci, sai da na wuni kotu za ta tayi sannan aka fito da ni. Aka ce yaushe zan kawo kuɗi, an ƙara min sati 2 in kawo kuɗi. Na ce to Allah ya kawo. Na dawo gida, na ci gaba da make-make da bige-bige na, ni ina zuwa koyan aiki na, saboda ni dai in dai ba sata ba, ba inda zan samu kuɗi, kuma ni ba zan yi sata ba. Yawwa, ni ba zan yi sata ba. In na samu bashi falillahi hamdu, in ba samu bashi ba sai dai a haƙuri. To sati 2 tai muka ƙara komawa, aka ce ina kuɗi, na nuna wallahi ban samu kuɗi ba. Aiki ban samu aiki ba. Sai yake cewa kai duk sana'ar da yake garin nan ko sai da rake da ɗata ba za ka yi ba ka samo kuɗin abincin da za ka ba yaran nan. Aka ce sati 2 mu kuma dawowa. Muka tafi dai, ina ci gaba da bige-bige da nema, ni ban fasa koyi ɗinki na ba, ina zuwa saboda na gaji da yawon neman aikin, na gama ɓata lokaci, ƙwara in je in ƙara koyi sana'ar hannuna. Tunda na iya ɗinki, na iya aikin wuta, to babu da yake kunan babu shago. Shi yasa gaskiya bana samun kuɗi. Na ci gaba da koyon aikin mata na. Kai ƙarshe ma dai na samu wani aboki na, wani lawyer. Na je unguwarsu na same na ce to kai kana ji kaji abubuwan da ya faru, matata an kai ni kotu, kuma ya kake ganin ƙarshen abin da zai faru ana? Ya ce wallahi tallahi alƙali sai ya kai ka kurkuku. Ya rantse mu, na ce eh. Ya ce wallahi in dai baka ba da kuɗin nan ko baka nemo kuɗin nan ba, wallahi sai ya kai ka kurkuku. Amma idan ya kai ka ya tabbatar da babu kuɗin ne, ya tabbatar da babu, zai sake ka ba tare da wani sharaɗi ba. Amma dai sai ka je, ba mamaki in ka je in ya ga dama ya ƙara ma wani lokacin, amma ce amma ƙarshe ya tabbatar da babu zai sake ka. Kuma ya bata zaɓi ko ta bani ƴaƴana tunda mahaifina ya ce zai riƙe, ko kuma ta riƙe su, ta zaɓi ɗaya.
An matsa ka, an matsa.
Yawwa, yawwa, yawwa. Da ya gaya min haka sai na fusata, sai na ji ai mutanen nan ma ai sun taɓa min majan layi. An rufe ni kusan sau biyu a kotu, ga nan gaba kuma za ka kai ni bursin. Sai na fara nema wulaƙanci na. Kawai sai na je na tura yaran ce a kira min ƴaƴana. Ana kira min yarana, na ce musu zo kun ga da yau na canja muku suna. Ke kin koma Bose.
Me?
Bose. Kai mai sunan babana, sunan babana ne da shi.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi.
Ai sun taɓa min jallayi ne. Duk haƙuri da ya ƙare da kau da kai, yanzu za a fara rigimar.
Subhanallah.
Yanzu za a fara rigimar. Na ce kai babana mai sunan babana ka koma Sunday.
Sunday?
Eh, ita kuma dama A na sa musu sunan arna dai.
Ka kafurta su kenan? Inna
Na sa musu sunan arna. Ai sun kai ni bango ne.
To.
Tun da an ce za a ɗaure ni, tun kafin a ɗaure ni an ce za a kai ni kurkuku. To ƙwaran ɗan rama da yi abin da zan samu nima nutsuwa a cikin zuciyata. Yauwa, tunda fa ga wancan ciwon fa na taba na kashe min mahaifiyata a wannan lokacin, a baya bai min ciwo ba, sai a wannan lokacin da na sauka daga kan hanyar Allah sannan abin ya fara min ciwo ya dawo. Yauwa, yauwa.
Yake taba ka.
Abin ya ai sun fusata ni. Nace kai ka koma. Sannan kuma na turawa matar ta message, nace daga yau na canje 'ya'yana suna, in dai ni na haife su.
To.
Ko ina da shi ko ba ni da shi, zan ɗauki ɗauyin yarana. Ko sata zan yi sai na kawo musu abin da za su ci, ko na haramu ne ko na yaya har aka kai ni kotu. To ni ma ƴaƴana da gyau na canza musu suna, sun koma sunan ƴaƴan arna. Na tura matata.
Inna lillahi.
Kwana 3 na ƙara dawa, na je ya ce almajiri ya shiga gidan ne ya ce ana kiran Sunday da Bose. Almajiri yana shiga gidan, ina jinsa ina ƙofar gidan, yayi sallama, wai ana kiran Sunday da Bose. Naji an ce kai ka je ka ce gidan nan babu arna, babu Sunday da Bose. Yau to da almajirin ya dawo ya ce kai, ya zo ce wai an ce babu Babu mai sunan wannan yaran.
Me sunan wannan yaran?
Na ce to koma ka je ka ce wadda tsohon sunanta kaza. Shi ma wanda tsohon sunansa kaza kafin babansa ya canja masa suna.
Yaran.
Kin san sunan ita yarinyar? Sunan sarkata nasa.
Baban matarka.
Eh, saboda albin alkhairin da ta yi min da mutuncin da ake yi, shi yasa Lokacin da na haifi yarinyar Duk duniya aka yi, abokanai na, aminai na, ƙawayen mamanmu, aka yi in mai da sunan mahaifiyata ta rasu.
A lokacin. Aka sa mata. Allah
Wace ni na ƙaunar mahaifiyata, amma surukata ta yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba. Ni kuma tsari na, in kai min halacci zan ma halacci.
Bari a yi mata.
Haka tsari na yace, to sunanta zan sa. Kara zan mata.
Ya gaba da
Nace tunda ƙanwata ta sa sunan mahaifiyata, ni dai sunan surukata zan sa, saboda abin alkhairin da suka yi mun ba zan taɓa manta da shi ba. Aka yi ta jin haushi na, ƙawayen mamanmu, abokanai suka yi ta jin haushi na a lalle saboda ban sa sunan mahaifiyata ba, na sa sunan surukata. Na ga almaji ya koma ya je ya ce wanda sunansu kaza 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 kaza.
Aka faɗi sunan.
Eh, sai ga yara sun fito. Suka rasa yadda za su yi. Eh, suka rasa yadda za su yi, sun fito. Abba, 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 na rungume yara na. Abba, kwana 2 ban mu ganka ba.
Kuka kira su da Bose ɗin?
Eh, na kwana 2 ban ganka ba. Nace ke ya sunanki? Ta ce Bose. Nace yawwa, ya albarka. Kai fa? Ya manta, ta tana masa Sunday. Babba ta tana masa, yace to daga yau sunan ku kenan. Kun san saboda me? Suka ce babba ta ce a. Nace saboda an ce dole sai na ciyar da ku, kuma ba ni da halin da zan ciyar da ku, har rufe ni akai saboda ba ni da abin da zan ba ku. To in dai ni na haife ku, ni na isa da ku, to sunan ku ya koma sunan wasu ƙabilu. Ba na musulunci ba. Wasu yaran sunan ku ya koma sunan wasu yaran. In dai har ba ne shi a ce dole sai ka ɗauke nauyin abin da ba za ka iya ba, ce to daga yau Ya ce daga yau to sunan ku ya koma haka.
Abubuwa dai ba a duniya.
Yara na suka tafi, kuma duk gidan ba su san ana irin wannan abu ba. Tun yawa ni ba na gaya musu.
Shine ai nake son Ina batun su iyaye su waye lokacin hajiya dai ta rasu.
Ba na gaya musu. Dama mahaifiyata ta rasu.
Eh, to sauran 'yan uwa da
Mahaifina ni kuma ba na gaya musu duk abin da yake faruwa, ba na gaya musu. Kawai ni dai in na ji zuciyata ta ɗau zafi, ga wancan rabuwa da mahaifiyata, ga wannan alƙawarin da suka karya, mun yi yarjejeniya da su akan za su ɗauki nauyin yaran, suka yi min wayo na saki. In na tuno kawai abin ya dame ni, sai in ɗau fushi, sai in fara yin abubuwan da bai dace ba. Aka kai sati, na ƙara komawa, na ce a je a kira mun wance da wance, sunan ƙabilun.
Again dai?
I.
Bose da Sunday.
I ko aka je ka ce an ce ba za su zo ba. Ce an ce ba za su zo ba, ba su fito ba lokacin, ba za su zo ba, ba su fito ba. Ce to shikenan, na manta, na tafi. To bayan an ɗan kwana biyu, an ɗan kwana biyu, dab da za a koma kotu.
Ba kuɗi kuma.
Babu kuɗi. Sai na ƙara koma, na ƙara koma, na ƙara cewa a je a kira mun su.
Bosi da Sani.
Eh, sai nan ma suka ƙi fitowa. Sai wata makociyarsu na ga ta fito, ya ce wance, dan Allah, dan Allah, mutanen gidan nan in kina da alaka da su, ki gaya musu cewa bai kamata dan mun samu saɓani da su ba a ce zan zo wajen ƴaƴana a ce ba zan gan su ba. Bai kamata ba. Dole ƴaƴana su zo wajena. Su dai muna samun saɓani da su ko, to mu tsaya iyaka nan, amma ƴaƴana kar a sa yara. Ni ba zan hana ƴaƴana wai su zauna a wajen su ba ko waye waye, amma ƴaƴana dole su zo wajena. Wannan magana na faɗa, sai na tafi. Bayan na tafi kuɗin, sai na yi an kai ni ƙara wajen 'yan sanda kuma. Wai na zo ƙofar gidan ina ta zage-zage, ina zage-zage. Su abin da suke so kawai kan na ƙara zuwa ƙofar gidan. Kawai shine abin da suka so. Aka kira ni, wane wane daga station. Nace na san zancen, ga nan zuwa kawai.
Kaje.
Na je, ina zuwa, menene? Aka ce a kaga wani text da ka tura. Na ce maga text ɗin, ina karanta, ce ƙwarai ni na tura wannan, ni ne nan. Saboda ni fa in nayi abu kawai na yi, in ban yi ba ban yi ba. Na ce ni na tura. To wannan text ɗin naka kaga an ce akwai barazana a ciki, kana cewa akan ƴaƴanka sai inda ƙarfinka ya ƙare, sai dai duk abin da za a yi. Na ce babu barazana a cikin nan, babu barazana, amma in ta ce akwai barazana shi ke da babu barazana. Ni dai akan ƴaƴana na ce inda ƙarfi na ya ƙare. To yanzu ga yarjejeniya ta zo da shi, ta ce ba ta so a ƙara ganin ka a ƙofar gidan. Ce ba damuwa na ba ne, ba matsala, a rubuta. Aka rubuta, ta sa hannu, na sa hannu. Aka fito, kin ga ba damar zuwa ƙofar gidan. To amma zan je layin gidan kuma in aika in ce a je a kira mun Sunday da Bose.
Kai.
Na nace su nan tun ba sa barin ko yaran ne suke kuka ko ya aka, hatta dole ma suka dinga barin yara na suna zuwa wajena.
Suna zuwa. Kuma da haka kake kiran su?
Sannan Haka nake kiran su. Sannan sai lokacin kotu, muna ƙara komawa kotu, muka je, alƙali ya ce ina kuɗi? Na ce wallahi tallahi ranka da dai ban samu kuɗi ba. Kawai sai ya kirawo kamar ko gandiroba ne, ya ce a zuwa kai ne a je a ajiye ni sati 2. Wallahi tallahi da aka ce a kai ni sati 2, har da magode ranka da dai ita ma ta dafa har da godiya. Aka rige ni, aka je aka sa ni cell. Can aka zo aka ebo mu, aka akwai wani yaro da aka kama shi a ciki, shi ma shi wiwi ko sha zai yi ko siyarwa ke, ba tafi dai kulli biyu ko uku ba. Aka kama shi da shi, aka sako shi, aka haɗa mu da shi, aka buga mana ankwa a hannu.
To, kafin dai mu ji me zai ci gaba da faruwa, mu an buga mana lokaci a hannun masu sauraro, a tara a shiri na gaba.